Sati 2 da suka wuce ko sati ɗaya, akwai wata Fatima Hussein. Na so na jawo hankalinku ku matasa, su tsayin nan ba su ko kallon wayannan ababen, amma dai ku matasa, ku da aka son a yi amfani da kwakwalenku a nuna muku cewa matsayinku ya yi ƙarhin addini, addini bai iya control ɗinku. Kwangilar da suka ɗauko suna son su nuna ma matasa, ke tsaye kike, addini bai isa ya lankwasa ki ya muke da kika so ba. Ana hira da su ko sun zauna su uku lalatattu, da ma duka lalatattu ne. An tashi kan titi kuma kan titi za a ƙare. Su nema masu aure hasada ne, in masu aure ba su gane ba, suna masu aure hasada ne, suna masu aure hasada ne. Wai ana hira da ita, to ni abin da nace ta ma bari har wanda zai son ta yi ta wuta kwan. Sai take cewa wai ta ta boko, wai ita in ka zo ma kace za ka aure ta, in ka ce za ta yi maka wanke-wanke, wai wanke-wanken kwanan gida, share-share, dawa abinci, wai ita ba za ta aure ka ba, ba za ta aure ka ba, because saboda ai wannan ba aikin tana ba, wai ba aikin tana ba. To Fatima Hussein, ga saƙonmu zuwa gare ki. To miya aikin ki a gidan aure? Wai ko a bata tuwon dawa, ba a bata tuwon dawa, wai pizza ta kace, eh, da shawarma. Kaga wannan ma taka nuna ɗiyan maciyata ta. Wallahi mallan, wai wato ɗiyan maciyata ta ma, wallahi mallan, in ba shi ba miya kawo ga magana. To mu muna tambaya ki, me aikin ki a gidan aure? Wa ake? Wace ta ta haihe ki wadda musulunci ya sani yayi alfahari da ita? Da innaki da ke da Nana Fadima wahi daraja? Ke da baki ko san addinin ba, dan baki ma san addinin ba, dan duwar ta san addini ba ta cewa wai an zo wanda zai aurenta ya ce za ta yi share-sharen gida, za ta yi dahuwa abinci, za ta yi wanke-wanke, wai ita ba za ta aure shi ba. Wannan ne ba ko san addini ba. To ko kahiran turawa matan su na wanga aiki ai, ko su kahiran matasa su sun kare kan titi, sun taso kan titi, za su kare kan titi. Suna son su yi muku bakin ciki ne, ku da aka aure da mutuncin ku, ku shiga gidajen ku. Wallahi tallahi summa tallahi, duk matar da ka son ta samu rahama, ta yi rayuwa mai kyau, gidan aure za ta kare. Wallahi gidan aure za ta kare. Ku ba ta ɗan lokaci. Ba wannan fiyatar da ita ba ko? Mine ne dogon wannan suka ce mata Maryam ce ce? Can wurin fin ɗin nan suka sa Fatima Hussein din dai, ku dan bata lokaci. Akwai wanda sun yi tashi da ita, yau sun koma ba kowa ba. To mu abin da ya samu haka wannan, saboda suna ƙoƙarin su ja kwakwalen matasan mu, su nuna musu gidan aure bai da muhimmanci, miji bai da matsayi. Miji shi da matsayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, diya ta yana da Fadima, ita ce jagoran shugaban matan aljanna gaba ɗaya. Wanke-wanke ta kai, ta dafa abinci, irin rijiyar nan mai gaba 100, mai gaba 50, su ta kajen ruwa, hannunta sai ya hoshe da kanta ta shayar da dabbobin Sayyidina Ali. Ta taba zuwa ta kai kwamfilan, ta ce ya Rasulallah, an samu bayi, a bani bawa ko guda ya kama min. Annabi bai bata ba. Ya ce ke taho in ba ku addu'a, ke da mai duk za ku kwanta ku kwanta addu'a. Abinda bai bata ba har ɗayo ta ƙari aikin da ta kai kenan. Ta dafa abinci, ta ba dabbobi abinci, ta jayo musu ruwa, ta yi wanke-wanke, ta yi sharan gida. Ke ko ɗiyan maciyata, ke ce ba a yi, ke ce ba a yi. It's not your assignment. Haka kice wanki, ki wanke kwanna, shi zai wanke wa ya baki. Wai ai shi ya ce yana son ta aure, dan haka sai dai ya ɗauko abinci ya bata. Sannu dan kinawa wa ake ke wace daraja gare ki da za a miki haka nan? Da ma mai kima kike, a ce ma daciya Qur'ani kike, ke san Allah, ke san Annabi, to mijin ki yayi miki haka ma an more. To ke bayan lalaci, gwagwarmaya da maza wanda kika shiga, ku shiga nan, ku shiga nan, in baki ba producer ya ce tsaya nan, tashi nan, kwanta nan, zauna can, tashi nan can, kine mai da'a, amma shi mijinki ba zake mai da'a ba.
Matasa, ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mijin mace Allah zai jarabai da kuraje a jikinsa, suna wari suna ɗoyi, ta sa bakinta ta lashe, ta lashe wannan abin. Annabi ya ce bata kai matuƙa ba wurin ba da haƙƙin da Allah wajabta mata ta bashi. Don haka irin wa'annan in suna yi, in ma masu shiga matasa, ku yi ta musu kwamen na zahi, ku yi ta tsine musu albarka. Da sun yi wannan, ku bar, ku yi ta tsine musu albarka. In ba su shiriwa, Allah yi muna maganin irin wa'annan. Dan son suka su lalata mana society, su lalata mana al'umma, su mai da ita al'ummar da ba ta da control, ba ta da jagorori. Don haka mu sani cewa duka wayannan ababen khutuwati shaytani ne. Ana son ai muna gazawul fikiri, a yaƙe mu da tunani, a ɗebe miki ganin kima mijinki, a ɗebe miki ganin kima te. In ya ce ki bari, sai kiga cewa ba dole ki bari ba. In ya ce ki ba dole ki ba, sai abin da kika so. To in an koma haka, babu aure a zaman aure kenan, ba aure ba ne. Kuma ko gidan iskanci akwai jagora, ko gidan iskanci akwai jagora, balle gidan aure. Allah ka shirya da mu. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. Kuma tsanan to kuma takaita nan sai mu abanga ai ba ta wasarwa. To taƙaice ya bayin Allah, mu shiga sauna. Wayannan yan fina-finan da suke ƙoƙarin sai sun ƙoƙarin wa musulunci gyara, ku bar su, ku bar su. Duk wanda ya kauce ma musulunci, bai son aiki da abin da musulunci ya yi, ku aje shi gehe, ku aje shi gehe. Suna rawa ne da bazaku, ku da ka bibiyar su, kun zan followers nasu, shine suka samu wannan damar har suna ƙoƙarin su yi suka ga musuluncinmu. Mu ko duk wanda zai soki musuluncinmu, ba za mu daga mishi kafa ba, ba za mu daga mai kafa ba. Allah ka yi mana jagora, ka yahe mana kurakuranmu, ka gafarta mana, ka shiryar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.